Babban abin takaici shine guda ɗaya, idan mutum bai shirya koma gurin Allah ɗin ba, ya tanadi lahira ba, shine babban abin damuwar. Ya gama rayuwarsa ne a shaƙatawa a harkokin duniya. Azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni. Saboda haka sai a ce musu, kun gama rayuwanku a duniya, kun gama jin daɗi. Idan gida ne na ƙasaita, baka gina a lahira ba, amma ka gina a duniya. Yanzu wani kaga irin gidan da ya gina yana son zai shiga, kai ka san cewa wannan mutum yana wa duniya ganganci, yana mata ganganci, yana mata shirin zama. Bai gina gidan lahira kuma makamancin wannan ba, kuma ƙarshen ta gina ginin duniya ɗin bai daɗe a ciki ba. Akwai wanda yake gama ginin gidansa, ƙasaitaccen gida na duniya, amma bai sati a ciki ba, za a mai da shi kuma cikin kabari, matsatsen rami mai faɗin mutum, mai faɗin mutum ba zai iya juyawa a ciki ba, ciki za a mai da shi. Ba siminti, ba fulo, ba tayil, ba faɗi, ba mafici, ballantana fanka, ballantana AC. Babu iyalansa ko ɗaya, babu yaransa ko ƙwaya ɗaya, ko a wajen kabarin ma babu kowa, kowa Allah Allah yake bar gurin. Wannan ba shi ne makoma ɗan adam. Amma ɗan adam yake wa kansa ganganci, yake dankara gida a duniya, bai gina gida a lahira ba, ko fili bai share a lahira ba, amma a duniya yana da gidaje ba ɗaya ba, ba biyu ba, yana jin daɗin shaƙatawa a duniya, kusan komai ya tanada na duniya. Abin da ya kashe a banɗakinsa kaɗai ya isa ya gina ma talakawa guda biyu gidaje, banɗaki ko gurin wanka. Kuɗin da ya gina banɗaki gurin wanka, inda zai shiga tsuguna ya kashi ya yi wanka, in an ware wannan kuɗin zai gina ma talakawa gidaje guda biyu masu kyau sai rayuwarsu a ciki. Amma ya ɗauka dukiyar tun da tasa ce, shi kaɗai ya nema, saboda haka shi kaɗai zai ji daɗinsa, ya zauna ya ci ya more. Bai yi shirin cewa za a kai shi kabari ba, bai yi shirin irin wannan rana ta fitar rai ba, bai yi shirin rana ta fita daga cikin iyali ba, a kai shi bayan gari, a kai shi makabarta abin ne, kuma daga nan ya ci gaba da gangarawa kenan har ran da kuma zai gan shi a tsaye a gaban Allah. Allah maɗaukaki ya fahimtar da mu. Ya ce walakin kazzaba wa tawalla, amma ya karyata, ya juya baya, ya ci gaba da shaƙatawa a duniya. Wannan shine abin tsoron. Amma shi mumini da lahira ita yasa a gaba. Duniya zango ne ya sani, duniya gona ce a gurin, kaman gona ce a gurin manomi, ba nan da gurin jin daɗin ba. Wannan shine mumini. Mumini shi ke ɗaukan duniya kamar yadda manomi ke ɗaukan gona. Mumini shi ke ɗaukan lahira kamar yadda manomi ke ɗaukan gidansa na kwana. Da gidan gona da gidan kwana, ina ne gurin shaƙatawa? Ai gidan kwana ko?
Na'am.
Gidan kwana nan ne gurin shaƙatawa ko?
Na'am.
Gidan gona ai gurin aiki ne.
Na'am.
To gurin wahala ne. To mumini haka ɗauki duniya.